Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan hanyar da za a bi domin a cire nankarwa, wato stretch mark, a tsawon kwana 30, wanda wannan hanya in dai kin yi amfani da ita kullum kullum, kina amfani da wannan haɗi da za mu faɗa, insha Allah kwana 30 za ki ga kin cire wannan stretch mark ɗin, wato nankarwa ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyo, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu idan kina so ki cire wannan nankarwa ɗin, ko in ce stretch mark, so a hanyar da zaki bi ba wata hanya ce masu wahala ba. Na farko zaki nemi abubuwa guda biyu ne. Zaki nemi man kwakwa. Idan kika nemi man kwakwa, sai ki nemi aloe vera. Mun san yadda aloe vera take zuwa, tana zuwa ne ɗan yar doguwa haka ko yar gajeriya haka, mai ɗan kauri, kuma duk zallar cikin ta ruwa ne. In ka cire ɓawon jikin nan nata, duk zallar cikin ta ruwa ne. So yanda zaki mata shine, idan kika samu aloe vera nan kika fere ɓawon ta, ya zama na ɓawon ta duk kin fere shi, sai ki yayyanka ta. Idan kika yayyanka ta, zaki same ta da ɗan yawa, sannan ki samu man kwakwa ki ma kamar rabin kofi ko kofi ɗaya. Na san mun yi bidiyo akan man kwakwa watannin da suka gabata. So za ki yi amfani da wannan man kwakwan da muka faɗa yanda za a haɗa shi, sai ki zo ki amfani da shi a wannan hanya ɗin. Ko kuma ki siyo man kwakwan ki, sai ki zo ki amfani da shi a wannan hanya ɗin. Yanda kuwa zaki shine, idan kika samu aloe vera na yi, kika yanyanka ta, kika yanyanka ta, kika samu man kwakwan ki, sai ki samu yar tukunya. Idan kika samu tukunyar ki wankakkiya wadda ba komai a cikin ta, sai ki zuba wannan aloe vera da kika yanyanka. Idan kika zuba wannan aloe vera ɗin da kika yanyanka, sai ki ɗora a wuta, sai ki zuba wannan man kwakwa ɗin. Idan kika ɗora a wuta kika zuba man kwakwa ɗin nan, sai ki sa wuta. Idan kika sa wuta, sai kina kula da shi, kina juya shi a hankali, za ki ga wannan aloe vera ɗin da kika yanyanka tana narkewa tana komawa cikin man, tana narkewa tana komawa cikin man. Idan kika tabbatar cewa wannan aloe vera ɗin gaba ɗaya ta narke ta koma ta zama man nan, so sai ki sauke shi. Idan kika sauke shi, sai ki bar shi ya sha iska. Idan kika bar shi ya sha iska, sai ki samu abu ki tace. Idan kika samu abu kika tace, sai ki juye. Idan kika juye shi, sai ki bar shi. So wannan sai ki sami ƴar kwalba ki zuba mai. In kika samu kwalba kika zuba, sai kina ajiye ta a waje mai ɗan sanyi. Kullum wannan man shi zaki na ɗauka kina shafa a inda stretch mark ɗin nan yake. Duk ranar da wannan stretch mark ɗin ko nankarwan take fitowa a jikinki, so zaki yi amfani da wannan man da na sa kika haɗa shi, zaki yi amfani da shi, sai kina shafa a wannan gurin. Insha Allah in dai kin juri shafawa kullum kullum zuwa kwana 30, na san kwana 30 ba wani yawa ne da shi ba, wanda kuma kullum ba wani abu ne mai wahala ba, da kin haɗa sinadarin sau ɗaya ishe ki, kullum kullum kina shafawa. Insha Allahu to za ki wayi gari kin ga wannan nankarwan tana raguwa tana raguwa a hankali har ki neme ta ki rasa a jikinki. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.